Sai me na ƙarshe? Sai na nono. Ashe ba na ƙarshe ba, na huɗu kenan. To baba, ka ce kun je gari an ba ku madara, an ba ku kindirmo. Da aka ba ku kindirmo, madadin ya baka ka fara sha baba, sai ya fara sha, sai ka kalle shi kaman ba mutumin kirki ba ne. Ai baba, duk lokacin da aka aje kindirmo, idan ya aju, in ya daɗe, ruwa ne a ciki, ruwa zai zama yana cikin kindirmon. To shine da ya karɓi kindirmon, ruwan da yake cikin sanda ya fara shanye ruwan, da ya shanye ruwan sai ya bar maka asalin nono. Kuma ku gada ku samu kindirmo yanzu in kun gani haka ne. A takbir ya amun mawe, Allah muku albarka. Sai ya ce to, sai ta ce ai ya shanye ruwan, ya tsotse ruwan ne, sai bar maka nonon, zallan nonon ka sha, ya girmama ka ne. In ya baka ka fara sha, ai ruwan za ka yi ta sha. Don haka shine ya kurɓe ruwan sai ya bar maka nonon, girmamawa ne. Sai ce wallahi haka ne kuwa. Sai ce kai, lalle kina da basira, zan tambaya in ji haka ne. Kai, haka ne. Sai ta ce to sai na mai na ƙarshe? Ruwa. Ya ce to da na je aka ba shi ruwa sai bai sha ba, sai ya bani ruwan. Ta ce to kaga ruwa babu komai a ciki, shi yasa da aka ba shi ruwan saboda girmamawa sai ya fara baka kai ka fara shan ruwa. A takbir. Sai ya ce to bari in je in tambaye shi. Sai ya tashi, sai ta ce ainihin yanzu na samu mijin aure, wannan babu wani matan mijin da zan aura a duniya sai wannan miji da nake so zan aura. Kafin in ƙara magana in tsaya in bari yin wasa ƙwaƙwalwa sai mu ci gaba. A fiƙi'u abin da za mu ɗauka a nan, idan kika auri miji, ki kalli menene abin da ya fi so, abin da yake so na ci, menene abin da baya so. Akwai namijin da in ya dawo gida baya son surutu. In kika zo kika dan zauna kusa da shi, kika zauna, "Hello baby," kika dan mishi wasa, ya ce wallahi kuwa ya kaza, ya ce miki na gaji. Wato ba wai ya ce miki sake ni ba, tashi ki tafi ba, a'a. To sai ki dinga kama kafan shi kina mishi massage, ki dan masa, ki lallabsa nan, ki dan taba nan, ki dan taba nan. In yana so, idan in kina so ki gane yana son massage din, in kina so ki gane, zai mika ɗaya kafan. Idan baya so, in yayi zai naɗe ɗaya kafan, alaman baya so ne. To ke kuma ki gane, ki zama wayayya. In kika dan taba wannan, kika taba wannan, sai ki ce to bari dan barka ka huta. Sai ki dan tashi, sai ki dan bar shi ya dan sarara, sai ya dan koma, sai ki koma gefe. Haka ake yi. Amma ba kowane mata ba ne in kin tashi ki je ki lafto tuwo mara biyu. Wake an aure ki, ke kin iya girki, kin ji mai da azumi, ki je ki lafta tuwo katin mara, ki mulmula, wata ta mulmula da a cikin faifai, a cikin menene, ƙwarya, tana haka. Bayan ta mulmula, ta mulmula, ta mulmula, ta zo ta sai ta aje mishi, sai ta aje mishi a leda, ta kukulle a leda. To leda, masu santi sun ce ledan yana kawo kansa. Sai dai a mulmula shi kawai a bar shi a cikin food flask a bar shi. Leda suka ce yana kawo kansa. Kun gane? Abu na uku a cikin abubuwan sha, akwai soɓo, akwai kunun zaƙi, akwai tsumi, akwai drinks wanda ake yi ko a haɗa da wato lansir drinks, a markaɗa shi a ɗan sa sukari, ko a yi drinks na dabino, ko a yi drinks na zuma, ko a yi drinks na kunun aya, ko a yi drinks na ainihin wato wannan 'ya'yan wannan abun, menene sunansu? A eh a ɓawo wannan na dankali mai zaƙi, dankali mai zaƙi. To za ki duba a cikin kunu-kunun da za ki yin, shin kunun tsamiya yake so ko kunun gyaɗa, shin ko tishi yake so, baya son kunu? To sai ki duba a cikin wanne ne yake so. Mata mai wayo duk sai ta je ta yi shi kaɗan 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 kaɗan, sai ta kawo. In kina so ki gane wanda ya ɗauka ya sha, to ya nuna shi ne ya fi so. Kuna ganewa? Gwaggo, karki je ki kawo abu ki lafta mishi alale himilmi guda, Ba zai iya ci ba.